Barkanmu da zuwa sabon gida, wani gida da ya tara mutane masu buƙata ta musamman a birnin Lagos. Albarkacin bikin ranar masu buƙata ta musamman ta duniya da ake yi a yau, mun kawo ziyara don jin irin halin da al'ummar da ke rayuwa a wannan gida ke ciki, da ma kuma irin tarin ƙalubalen da suke fuskanta daidai lokacin da ake fama da ƙalubalen tattalin arziki kala-kala a tarayyar Najeriya.
Wallahi wannan biki na bana ya riske mu a cikin wani mummunan yanayin da ba ma mu taɓa ganin irin shi ba. Mun tare a wannan gida ne a watan Disamba 1997, kawo ya zuwa yau ba mu taɓa tsintan kanmu irin wannan ba, domin abubuwa da yawa sun canza. Ƙungiyoyi da suke tallafa mana su ma yanzu da da ne yadda ka zo gidan nan abinci za ka gani da yawa, ɗanye da dafaffe. A halin da ake ciki yanzu kuwa sai a wuni guda ma da ƙyar za ka gani so biyu, kai yanzu ma ya ta zuwanka baka gani ba. Muna tunanin cewar da 'ya'yanmu da matanmu da mu kanmu za a samu mutum aƙalla 3,500 waɗanda muke zaune a wannan gidan muke rayuwa. Matsalolinmu guda wajen da yawa ne, sai dai mu faɗi kaɗan. Kaɗan daga ciki shine ta fuskar yaranmu. Ka zo gidan nan ka gani an taso daga makaranta, mafi yawancin karatun yaranmu iyaka su gama firamare. Ta wajen kula da kiwon lafiyarmu, mafi yawanci za ka ga annoba ya shigo jihar, amma kafin mu samu tallafi mu sai ya gama gari. Yau muna kwana 29 ba tare da samun hasken wutar lantarki ba a garin nan. Ko gari ne mai zafi kamar yadda makarantar nan take a jikin gidanmu, an ce an yi ta don mu, don 'ya'yanmu, amma muna samun tasgaro a wajen koyarwa. Da yawanmu sun ɗebe 'ya'yansu daga wannan makaranta mun kai su wasu. A gaskiya a jihohin Arewa 19 ban yi tsammanin akwai inda ba ta da mutane ba, sai dai a ce a yi kiyasin wata tafi wata. Ba wani gwamna da zai zo nan Lagos ya ce ya zo ya kawo mana tallafi, ba a taɓa yi ba. Har ƙara ma an taɓa samun gwamna guda ɗaya daga kudancin ƙasar nan, daga jihar Akwa Ibom, ya zo a shekara ta 2011 ya kawo mana tallafi.
Abin da muke so hukumomi a Najeriya su dube mu, nakasassun nan fa su tuna 'yan Najeriya ne, kuma an haife su a Najeriya ne, ba 'yan wata ƙasa ba ne. Ko? To, an ce kada su fita su bara. To, kada su fita su bara, sai gwamnati a ce ta duba yadda za ta ɗauki nauyin nakasassu.
Santayin mutane da dama suna ganin duk wanda Allah ya jarabce shi da nakasa ba wani aikin da zai iya yi, ba haka ba ne ba. Yanzu aƙalla muna da guragu sama da 30 kamar iyani-iyani, waɗanda yake kowane inda za a tallafa mai ta ɓangaren Keke NAPEP zai iya yin aiki da ita, sannan kuma ya riƙe kansa, sannan kuma ya riƙe iyalansa da wannan ɓangaren.
Wannan gida da ke Ebute Metta na ɗauke da aƙalla mutane 3,000 waɗanda ke rayuwa a ciki, kuma galibinsu masu buƙata ta musamman ne wanda ke da buƙatu daban-daban na rayuwa, kama daga ƙananan yara, matasa, maza da mata, har ma da dattawa. Babban ƙalubalen da al'ummar da ke rayuwa a wannan gida ke fama da shi, kamar yadda suka bayyana, shine batun abinci da ma ilimin yaransu, wanda kowane uba a cikinsu na da mafarkin ganin cewar ɗansa ya zama wani abu a duniya.